Na son kuɗi, shi wai sai ya yi kuɗi, kowa sai ya yi kuɗi. Jama'a mu ji tsoron Allah. Jama'a mu ji tsoron Allah. Duniyar ga kowa yana cikinta, amma burinsa zalunci dan wasa. Barayin gida, barayin gida, barayin gida, barayin gida. Bayin Allah mu ji tsoron Allah, bayin Allah mu guji cin haram. Komai na duniya mai karewa ne shi, komai a duniya mai wucewa ne.
Rukayya.
Inna ki koma daga cikin gida don Allah. Kin ga fa ba mayafi a jikinki. Ba na son ganin ki kina fitowa haka waje babu mayafi.
To Rukayya, tambaye ki nake ina zaki, ina zaki, kin ki ki gaya min. Kin gani ba na so kike nisa da gidan nan yanzu. Sam ni ba na son yawon ki a cikin unguwan nan dan sab ba na so a shirya cutar min da ke wallahi.
Inna kenan. To ai dai dan wannan ne na gaya miki tun a cikin gida. Na faɗa miki cewa gidan su ƙawata zani. Kuma Ashiru mai kanti babu abin da zai iya min. Don mun tauna tsakuwa na tabbata aya ta ji tsoro. Yanzu dai abin da nake so da ke inna shine ki koma daga cikin gida dan Allah, yanzu zan je na dawo. Kin ji?
To don Allah ki kula Rukayya, kuma kar ki daɗe, kin ji?
To inna, yanzu dai da Allah ki koma.
Zan koma, a da lafiya.
Amin.
Kar ki daɗe Rukayya.
To inna.
Allah ya kiyaye.
Amin, sai na dawo. Sarƙa.
Na'am Liti.
Me kaka unguwarmu kuma?
Kin ga malama, ki kira ni da sunana na yanka Sali. Ni ma in kira ki da sunanki na yanka Rukayya. Wannan fa suna ne fa wanda fa Da'u ya ba mu, ba za mu taɓa amfani da shi a cikin unguwar nan ba, sai inda ba a san mu ba.
Kaga duk ba wannan ba yanzu. Ni me kaka unguwarmu?
Virus ne kira ni a waya, ya ce mu na zo gidanku na hanzarta ɗaukar ki. Gaba ɗaya mu ɓace a cikin unguwar nan a wurin yau.
To ai kaga ƙwararren lokaci. Duk matsalar da ake gujewa tana can a cikin gidanmu.
A to ai ba matsala bace ba, tunda ai ban ga an biyo ki da mutane tare jama'a gidan naku ba.
Wa ya gaya maka? A bayan soro na riɓe, a bayan ƙyaure. Mutanen da suka zo nema na suka wuce ba su gannan.
To su suke neman ki?
Ina satin sarƙan gwal ɗin da na je na yi a gidan su ƙawata. Shine suka biyo sau ita da mahaifiyarta.
Fa gaskiya kin ga ana matsala take. Ni ma fa irin matsala ce fa a gida. Dan na yi satan nan ni ma a gida. Wai kafin a ankara har an gano waye ɓarawon.
Gaskiya dai indai haka ne ya kamata mu gaggawan sanar da matsalar da muke ciki. Muna buƙatar ƙwaƙwaran horo akan yadda za mu yi sata. Tukuna ma yau wace rana ce?
Yau Asabar.
Gaskiya ranar yau bata zo min a sa'a ba. Na yi sata a supermarket aka biyo ni. Na yi sata a kanti aka biyo ni har gida aka ci min mutunci. Gashi yanzu ma wannan liƙin yana neman ya tashi. Na shiga uku.
Oga. Bai dawo ba kuma? Oke oga, to ga mu nan zuwa. Eh, ga mu nan zuwa yanzu nan insha Allah.
Wata matsala ce ta sake aukuwa?
Matsala babba ma kuwa. Har yanzu Roger bai dawo ba. Tun safe ya fita operation amma har yanzu bai koma ba.
Bai dawo ba? To ina yi?
A haba. Tun ma na ban mai mukullin. Eh, kana zuwa kawai ka karɓa ka buɗe ka sa mun kayan. A'a, a'a. Ba wani jima zan ba zan dawo. A'a, na ce ma ba wani jima.
Allah ya kama ka.
Me haka? Wai me haka?
Ni za ka ce wa me haka?
Wai me ni me tare ma ne?
Yanzu zan kawo ƙarshen takurar gabaki ɗaya.
Kamar ya-
Yanzu ba na son wai ka rayuwarka.
Ah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Baba, ina katin maganin da aka rubuto muku a asibiti?
Gashi, je ki kai ɗaki ki ajiye kafin a samu kuɗin da za a sayi maganin.
Me yasa za a ajiye katin bayan babu magani ko guda ɗaya? Gashi Umma tana cikin mawuyacin hali.
To ya za a yi? Kuɗin maganin da aka rubuta ₦8,500 ne. Ni kuma abin da na waye gari da shi yau jaka ɗaya ce kacal na waye gari da ita. Kin ga jaka ɗaya ko ai bata isa a sai ko da ƙwaya ɗaya ba maganin ko? Sannu.
Baba, bari in je in dawo. Ina zuwa.
Hajiya, sannun ku ga tabarma a zauna.
Ba zama da ya kawo mu ba. Ki bar tabarmarki, mun gode.
Hafsu? Ina Rukayya ta yi ne? Ina yanzu na ganta nan.
To koma dai ina ta je Ladiyo, ai sai ki sa ido za ki ga dawowarta tunda dai ba nisa ta yi ba ko?
Allah ya kawo ta duk nisan da ta yi. Muna nan muna jiranta don wallahi ba za mu yarda ba.
Ke yarinya, lafiya me ya faru ne? Ko da yake ba ke ya kamata in wannan tambayar ba. Hajiya, lafiya? Me Rukayya ta je ta muku ne ni?
To, ba za ki ji mutuwar sarki a bakina ba. Saboda haka in labari kike nema sai ki bari yarki ta zo. Duk abin da ake ciki ai za ki ji kuma za ta gaya miki.
Sannu Saratu. Allah ta shi kafaɗinki. Sannu. Ruwan ya ishe ki?
Salamu alaikum.
Laraba?
Umma, da sauƙi ma jikin. Gashi baba.
Laraba?
Na'am baba.
Na ga duk magungunan nan na hawan jini babu wanda baki je kika samu ba. Na ga har ma ya wuce na wa'annan kuɗaɗen.
Eh, a babban kemis na je shi yasa na same su gaba ɗaya.
Laraba, ina kika samu kuɗin siyan magungunan nan?
Ba kuɗi na samu ba, bashi na anso. Idan an biya ni kuɗin aikina na wannan watan sai in biya bashin. Salamu alaikum. Ok to. Gani nan zuwa.
Ina kuma zaki je daga dawo kike ce zaki saki fita? Kin ga Laraba, ke ce fa kika fi cancanta ki tsaya ki jiyar wannan mahaifiyar taki, ba ni ba.
Baba, ai zaman jinyar ba shine matsala ba. Amma in na zauna daga ni sai ita me za mu ci? In ka fita buga bugarka, ko kuɗin kayan miya baba ba ka samuwa ballantana a kai ga na abinci. To kaga gwara kai ka zauna ka ci gaba da jinyarta.
Yanzu wanda ya kamata a baki ki sha. Ina kika samu wa'annan kuɗin kuma?
Baba ba nawa ba ne, uwar ɗakina ce ta bani ajiya yanzu ma su ne zan je in kai mata.
Am, Laraba.
Na?
Idan kin je wajen aikin naku ki gama uwar ɗakin naki domin mu zo mu ga irin aikin da kike, sannan kuma mu yi mata godiya daga irin alherin da take miki.
To wai yanzu wa muke jira ne? Ya kamata mu hanzarta fa.
Laraba muke jira mana.
Oga Da'u ya ce kar mu sake mu zo ba kungiyance ba. Kuma kin san in ya ja layi fa ba wanda ya sai tsallaka.
Ni na kasa gane irin wannan abu. Wai me yasa ake so sai mun je a cikin a kungiyance ne? Ko lokacin mitin din har yayi ne?
Kaga to bari mu fito muku karara. Rogen ne ba a gansa ba tun safe. Haka shine dalilin wannan zaman da za a yi.
Ba a gan shi ba. To kenan kana tunanin yanzu tun kafin tafiyar tamu ta nisa har an fara shiga irin matsalar nan ta jami'an tsaro?
To ai ni tunanin ma da nake yi da kuma addu'a da nake, Allah ya sa ba ma jami'an tsaro ne suka kama shi ba.
A hawa da Allah. Ai ba wani hukumar da ta san da zaman mu. Har yanzu dai muna nan muna cin gashin kanmu muke ci. Kan ma ku wanta da hankalin.
Ai in ma ba a sani ba, ke da yake faɗa wannan maganar, in ma ba a sani ba ana dab da sani, tunda kin je kin shiga cikin ɗakin babata, har cikin gidanmu, kan gadon babata kin sato mata sarƙa ko?
Kaga dakata, dakata virus. Kafa wannan abin ya saka gullace ni. A wannan tafiyar tamu ba a ce mana ga inda za mu yi sata da inda ba za mu yi sata ba. Duk inda aka yi wawiya ajiya aka ce mu ɗauke. Kaga ba dai sarƙa ba. To ba sarƙa mahaifiyarka ba. Ko mahaifiyata ce ta yi wawiyar ajiya to wallahi ɗauke ta zan yi. Ballantana taka.
Da kyau Liti. Kina bala'in burge ni, aikin kan kina ja.
Afuwa ƴan uwa, na bar ku kuna ta jira na ko? Na tsaya in sallami iyayena ne. Yanzu ya ake ciki? Oga Da'u ya ce akwai mitin na gaggawa fa.
Eh, mun sani ai. Dama ke muke ta jira a nan. Da kin zo mara tuntuni mun tafi.
Kafin mu bar nan, ya kamata a ce mun yi ratse. Mun aikata wata gagarumar barna. Saboda na ga dare bai yi ba. Satar dare ita ce ta haramta a gare mu ba ta rana ba.
Yayi daidai.
Za ku tafi a yau ɗin nan.
Eh. Amma hikimar da za a yi yanzu, mu raba tawagar ya zama team team. Kin gane, mu yi direction, waɗannan su nan, waɗannan su nan. Don kar mai wurin ɗaya wuri ɗaya a jabal ya tashi, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Yauwa.
Ka san an ce ɗauri maganin bajewar kaya.
Shi ne zancen Alhaji. To ya zo mu baka.
Kai mu zuba ta nan.
Fasa ta nan.
Amma ku kula fa.
Alaikum. Barka dai. Ya kasuwa? Alhamdulillah. Dalla ba ni shinkafa ƴar gwamnati kwano ɗaya. Ka bani Maggi Star. Okay. Eh. Kai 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 kai.
Kai, to ai wannan jabin kuɗi kika kawo min. Gashi na jabin kuɗi ne kika bani?
An ce idan gemu dan uwan kai kama da wuta ka sa naka ruwan sanyi. A wannan fa kamar fa fake shi ma fa. Wannan mara kyau ne ai.
Idan ku haka ne to tare suke da wannan matar da ta kawo min wannan jabin kuɗin.
Bakin su ɗaya kenan ko?
Dama irin ku ne kuke shiga irin ta kamala mutanen kirki a ido, kuke zuwa kuke cutar da mutum yana sana'a yana neman taro da sisi, amma kuna zuwa kuna cutar su domin wannan bai kamata ba. Ba fa inda zaka je yanzu kai baka nema aure ba saboda Allah da Annabi. Wannan bai dace ba.
Ai ko a kar mu ba su su tafi, mu riƙe su kuma musu dan banzan duka har sai jikinsu ya gaya musu.
Dan Allah ku rufa min asiri, kar ku cutar da ni. Wallahi Allah ba laifina ba ne, wancan ne ya turo ni. Za mu canji 500 biyar guda biyu ya ban wannan 1000 saboda ina neman taimako a wurin shi, mama na ce ba ta da lafiya, zan siya mata magani.
Wallahi kaga ba halina ba ne ni, wannan ba ɗabi'a ta bace. Ni ma sa ni aka kaga mai gidanmu can, wallahi kaga can a zaune shine ya turo ni.
Ku bi shi ku kamo ku danka hukuma kuma dukan siya.
Barayin gida, barayin gida.
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, mai malam kaga haka, eh, kaga haka, mai malam kaga haka.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa.
Na shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta ya za ya ƙofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo?
Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba ai, farauniya, ke har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole in yi shi, ko da ita ce sata ta ta ƙarshe a duniya.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karo kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari.
Ɗauki jakan mana ku zo mu shiga mana.
Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kan uba!
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Wato abin akwai matuƙar abin tsoro a ciki. A ce muna cikin gida ƙofa ta rufe, babu damar fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gidan ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fi fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin yi.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.